Jama'a barkanmu da sake saduwa a cikin shirin A Rana Irin Ta Yau daga Tarihi TV tare da Maude Rabiu Gwadabe. A ranar 15 ga Disamban 1982, jam'iyyar PRP ta tsayar da Sabo Bakin Zuwo takarar gwamnan jihar Kano. Jam'iyyar PRP tsagin Malam Aminu Kano ce ta fitar da shi takara a taron da ta gudana a garin Ɗanbatta. 'Yan takara huɗu ne dai suka fafata a ranar. Babban jami'in gudanar da zaɓen Alhaji Hassan Yusuf shi ne ya bayyana sakamakon, inda ya ce Sanata Aliyu Sabo Bakin Zuwo ne ya ciri tuta da ƙuri'u 336. Tsohon mataimakin gwamnan Kano Alhaji Bibi Faruk ya zo na biyu da ƙuri'u 64. Waɗanda suka zo na ƙarshe kuma su ne Dr. Usman Hassan da Alhaji Suleiman Jabu, waɗanda suka samu ƙuri'u goma goma. Sai dai ɗaya daga cikin waɗanda suka sha kaye, Alhaji Suleiman Jahu, ya yi zargin an tafka maguɗi wurin kada ƙuri'un. A cewarsa, Sanata Sabo Bakin Zuwo ya yi amfani da matsayinsa na shugaban PRP reshen jihar Kano wurin naɗa magoya bayansa a matsayin delegate, kuma ƙememe ya ƙi bashi jerin sunayensu kafin zaɓe domin ya samu ya musu kamfen. Don haka lokacin da shugaban jam'iyya na ƙasa Malam Aminu Kano ya dawo daga ƙasashen waje sai ya shigar da ƙorafinsa. Amma dai Malam Aminu Kano ya tabbatar da Sabo takarar gwamnan jiha. An dai haifi Sanata Sabo Bakin Zuwo ne ranar 31 ga Disamban 1934 a cikin birnin Kano. Ya yi makarantar firamare ta Shahuci, sannan ya yi sakandare a makarantar Holy Trinity da ke sabon garin Kano. Ya kuma samu satifiket ɗin ƙwarewa kan gudanar da aikin ƙananan hukumomi daga Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria. Yana da shekaru 16 ya fara siyasa, inda ya shiga jam'iyyar NEPU a shekarar 1950. Ya zama sakataren shugaban NEPU Malam Aminu Kano, kuma a ƙarƙashin jam'iyyar aka zaɓe shi kansila a majalisar birnin Kano. A shekarar 1953 aka ɗaure shi tsawon watanni 6 a kurkuku bisa laifin yi wa gwamnatin mulkin mallaka karan tsaye. Ya kuma zama babban sakataren NEPU na lardin Kano. Kuma daga 1962 zuwa 1966 shi ne mataimakin shugaba na ƙasa na reshen Positive Action Wing na NEPU. Bayan juyin mulkin 1966 kuma, Alhaji Sabo Bakin Zuwo ya tsunduma cikin harkokin ƙwadago. Ya yi shugaban jihar Kano na ƙungiyar ƙwadago ta United Labour Congress a shekarar 1975. A 1976 kuma ya zama mataimakin shugaban ƙungiyar ƙwadago ta Nigeria Labour Congress na ƙasa baki ɗaya. A wannan muƙamin ne ma ya wakilci ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa a taron ƙungiyar ƙwadago ta duniya ILO a birnin Geneva da ke Switzerland. Saboda wannan gwagwarmayar ce, gwamnatin jihar Kano ta sa shi a cikin kwamitocin ci gaban al'umma da dama, cikinsu har da kwamitin daidaita farashin kayan masarufi da kotun sauraron ƙararrakin 'yan haya da masu gidajen haya. A ɓangaren wasanni, Alhaji Sabo Bakin Zuwo ya shugabanci majalisar kula da dambe ta jihar Kano, kuma ya zama wakili a majalisar wasanni ta jihar Kano. A cikin harkokin addini kuma, Sanata Sabo shine mataimakin shugaba na ƙasa na ƙungiyar Wajam'u Rasulillahi La Yata Asu. Bayan da sojoji suka miƙa mulki ga farar hula, Sabo Bakin Zuwo na daga cikin waɗanda suka kafa jam'iyyar PRP. A zaɓen 1979 ya lashe kujerar sanatan Kano ta tsakiya. Yana hannun kujerar ne kuma aka zaɓe shi shugaban jam'iyyar PRP na jihar Kano baki ɗaya. Shi ne kuma shugaban NPRP a majalisar dattawa da ke Legas. A majalisar dattawan shi ne shugaban kwamitin ƙirƙiro ƙarin jihohi, kuma shi wakili ne a kwamitoci da dama da suka haɗa da ƙwadago, 'yan sanda, man fetur, wutar lantarki da harkokin ma'adinai. Daga cikin nasarorin da ya samu a majalisar akwai gabatar da ƙudurin da ya sa aka yi wa alhazan Najeriya ƙarin kuɗin guzurin da za su iya shiga da shi Saudi Arabia. Shi ya jagoranci gwagwarmayar ƙara wa sojoji da 'yan sanda albashi. Majalisa ta kuma amince da ƙudurin da ya gabatar na baiwa jihohin da ke baya a karatun boko tallafin naira miliyan 50 daga asusun tarayya. Sannan Sanata Sabo Bakin Zuwo shi ne ya faɗakar da majalisar dattawa kan badakalar ɓacewar naira biliyan 2 da miliyan 800 daga asusun man fetur. A rana irin ta yau ne kuma, wato 15 ga Disamban 1982, jam'iyyar PRP tsagin Malam Aminu Kano ta tsayar da shi takarar gwamnan jihar Kano. Shi ne kuma ya nasara a zaɓen gwamna na shekarar 1983, inda ya kada tsohon gwamna Abubakar Rimi wanda ya koma jam'iyyar NPP.
A madadin waɗanda suka taimaka shirin ya iso gare ku, Maude Rabi'u Gwadabe ke cewa ku ci gaba da kasancewa da Tarihi TV a YouTube da Facebook domin jin muhimman abubuwan da suka faru a tarihi a kowace rana.